A kwanaki gwamnatin tarayya ta hitar da mukamin da ta ba shi Sanata Tijjani Yahaya. Amma mun ga yadda aka ta cece kuce a shafukan sada zumunta. Ba mu sani ba ma ko ya karɓi mukamin ko har yanzu bai karɓa ba.
To, kamar yadda na gaya maka, kamar yadda ka san Sanata Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura, idan ya ba mu umarni muna bi. So lokacin da federal government ta hitar da wannan mukami, mu magoya bayan shi muka ya tsaye, muka ce tsakani da Allah, a matsayin mu na wa'anda ke bin shi dare da rana, shekara ba shekara, ba mai ɗaya na shi wannan kujera ba saboda wani dalili.
Me yasa?
Abin da ya sa muka ce ba mai yarda da shi ba, Sanata Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura mutum ne wanda a ɗauki da al'umma masu ɗimbin yawa. Mutane na nan da yawa suna jira Allah ka ba Sanata Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura dama don ya ci gaba inda ya tsaya wurin tallafa ma ɗayan talakawa, ba su damammakin su je karatu, ayyukan yi da ya saba samun masu, taimakon makarantu, addinai da makamantan haka. So mun hanga, mun jinjina nauyin wannan kujerar, ba za ta ɗauke mashi wannan jiganiya ba. Don haka mu ba za mu so ya yi unhwani da kujerar da ba za ta ba shi wannan dama ba. Shi an samu kana. Amma da mun jinjina nauyin kujerar, muka ce lalle an ga takalihun bawan Allah ga kujerar gana ɗauke shi, za mu ba shi dama ya anshi ta. Sannan mutum ne mai sauraron na ƙasa da shi, dan tun da naka siyasa ban taɓa ganin wani mahaluki wanda ne siyasa da shi ba wallahi, wanda na ƙasa ne, wanda ma ba ka tunani zai ba shi shawara ya ɗauki ta aiki da shi kamar Sanata Tijjani ya Tafi da Ƙaura.
To Honorable, kamar me kuke hasashe ko kuma ya kuke ganin za a fafata a 2027, musamman da shi mai gidan?
Mai gidanmu ɗan siyasa ne mai haƙuri, amma dai muna kyautata haƙurin, insha Allah Allah zai kawo sakamakon shi daga nan zuwa 2027. Muna da zato ko muna da plan wanda ba lokacin hidda plan ɗinmu bai ba, amma dai takara 2027 karuta ka aje ɗan takara ne kuma wanda zai ci da izinin Allah.
Wacce kujera ke?
Eh, kujeri da yawa na nan wanda ya kamata ci yayi takara, wanda mu yana ba mu daman mu a matsayin mu na magoya baya mu yanke shawara, kuma muna kan shawara. So an hidda shawarwarin, amma tunda ba su kai ga hita waje ba har mun faɗa mai, ba izini ba ne gare ni in bayyana su, amma in lokacin bayyana su za mu bayyana su.
Wasu ma na ganin kamar za a mai da ruwa rijiya.
Eh, kamar ya ruwa rijiya? Ban fahimci Hausa ba saboda ban cika jin Hausa sosai ba. Ina jin ka, faɗa min in ji.
Kamar wai ungulu za ta koma gidanta na tsamiya.
Ban fahimta ba yanzu. Minista ai ba a takarar minista. Me kake ni? Ka san ya kujeri da yawa.
Ya riƙa mukamai baya ga minista.
Chairman na local government kake cewa
ko kuma sanata?
Okay, eh, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Za mu nema sanata na cikin kujerun da muna iya nema. Muna iya neman gwamna. Muna iya neman abin da ma ya gwamna. Saboda mu abin da muke da shi, ilimin da muke da shi, da hankalin da muke da shi, Allah ka bayarwa. Allah shi yake bayarwa, kuma muna da confidence shi zai ba.